Wannan tsari ya zama to ci gaba na ma ga 'yan ƙasa, tunda kamar yanzu kamar gwamnati ta tuna da 'yan ƙasa suna da 'yancin su ba da ra'ayinsu bisa kan ga shari'ar da sun ga an kai wadda bata gamshe su ba ko kuwa ta gamshe su. Eh, kana da ka ba da ra'ayinka ba cikin wani ɗarɗar ba, ba cikin wani faɗon gaba ba. Eh, sai ka rubuta ka sa cikin akwatin nan, ana zuwa nan da kwana 2 a neme shi a gani a ga abin da cikin shi.
Yarda da kai shi ke sa mai shugabanci ya ce a bashi shawara. In mai shugabanci bai yarda da kanshi ba, yana tsoro, kuma mutum ne mai niyya ta ƙwarai. Niyya ta ƙwarai, mai amma a nan niyya ta ƙwarai? Duk wanda ke son a ce mishi wanke hannunka kakka ci to zuciyarka ta tashi, ya san da kyautatawa ne. To amma matsalar shari'a mutane sun jahilce ta ƙwarai, shi yasa wataran sabo yake zamanto kawar doka. Irar da aka yi amfani da doka sai mutane su ga an ka sabon abu. Shine matsalar shari'a ta farko.
Gaskiya wanga sabon abu ne wanda ba mu san shi ba da. Kenan yanzu matasa suna iya su hito su ba da shawarwari bisa kan ya suke so justice ta kasance. In sun ga akwai wani abu wanda ba daidai ba, su ce a gyara, ko kuma in sun ga wani abu wanda a daidai su ce ko a ƙara. Amma yanzu tun da dama ta samu, kenan mutane suna iya su hito su zo su sa su ga ma mutane mi ke damun su, menene yasa justice ba ta nan ga tayya.